Amarya, amarya. Sannu da fitowa. Ashe kina kusa.
Sannan munafikin Allah ta'ala. Wato ka shigo har gidan nawa kana zige mijin nawa ya ƙara aure ko kunya ma baka jin ko tsoro ka ji irin saurare ko wani abu.
A'a, labari nake bashi.
Labaru. Ka ji ko? To buɗe kunnuwanka da kyau, ina so ka ji wannan. Gidan nan daga ni sai ƴaƴana sai mijina, kuma kada na ƙara ganin ka a gidan nan, na gaya maka.
Habiba, Sa'idu ne ba.
Ɗai ko Sa'ida ce sai ta bar gidan nan. Saboda haka ina son ka da ka umarce shi yanzu nan ya tashi ya bar falon nan.
A Sa'idu. Ya, jika. To shi. To,
Sai na zagayo ke.
Barin taka ma.
Ka taka mai ka je ina. Na taka ma kai.
To shi kenan. Kin yi min daidai. Wallahi kin min daidai tare da kika yi haka. Irin wani zagayo, zagayo, zagayo ki, zagayo ki.
Sai cin nama na kuke.
Eh,
Kuna maza kuna wurin.
Ai ina sane tarko na ɗana mar. Ai na ɗauka daga baya mara ki sako hannu ki samu ƙe shi ki kwaɗa. Ya dame ni.
Haka iya sauraron shi kana jin abin da yake faɗa?
Ni shigo shigo ba zurfi ne masa. Da wai ya bai san yadda kike a zuciyata ba ne ya zo ki ga wannan zancen. Ya ɗauka ni gara ne.
Lullukan nan da suka.
Duk ya bata su ko? Aikin banza, aikin kawai. Na da shi wani sake dawowa ba. Kin mun maganin sa. Allah mai iko kai, Allah ba ki gaban tunani. Ni ga inda kika ci kunu kuwa kamar da ne za ta kama ni.
Mama di mama. Mama di mama. Yaushe kika zo mama na?
A wani irin yaushe na zo? Na fi minti 30 a gidan nan. Sallama duniyar nan na yi. Ashe kina ma ciki?
Wallahi ina dan kwanciya sai bacci ya ɗauke ni, kin san AC.
A dole a ji sanyi, a ji sanyin AC a yi bacci.
Na zuwa.
Ina ma an daɗe ba a saba ba. Gida babu an yi boko a gidan zana? Dole a yi.
Mama di mama. Mama na, mama na, ga ruwa ba a sha ko? Lafiya wata na. Ki sha a hankula, ki sai yana da sanyi zai iya kashe miki haƙori. Haƙorin tsufa.
Ni ɗin kan kashe haƙorin tsufa. To tun ba haifi uwar mai fiyo watan ba ma na san wannan ruwan. Jin gaya miki balle ke. Yaushe kika san wannan? Yaushe kika san wannan ruwan? Ni za ki kawo wannan ruwa? Ni za ki wulaƙanci ki kama ruwa a hannu ruwa ƙwaya ɗaya a hannu kuma fiyo wata? Ni za ki gaya wancan ruwan sanyi?
Ya haka baba, daga zuwa ki wani haƙiƙi ce min. Ni ba na so na tashi daga bacci. Sannu da zuwa, ya aka yi? Mama?
Sa'adatu.
Ha, come on, zauna a nan. Ina wuni mama?
Lafiya da na gajiya. Ya hajiya Zula.
Sa'adatu, kai ki bata kayan ki koma ki zauna a kan kujera. Zauna a nan. Ina zuwa. Ya aka yi ya baki kuma mun waya ba za ki zo. Ai sai in miki koyi
Nake son da miki. Ki zauna.
Mama ya gida?
Lafiya.
Oh, ya aka yi? Ya baki kira da ba da za ki zo.
Ai ba zata kawai na yi ne.
Sannu fa da zuwa. Na ji daɗin gani. Sha sha sha. Kin san yau akwai hira. Dole ma har ɗaki za mu je mu zauna mu sha hira. Kin san ɗaki akwai AC. Mama shi ki tafi.
Korata kike? Gidanki ne da kike korata? Na ce gidanki ne ko gidanku ne?
Za mu ɗan yi magana ne na 'yan mata, kin zauna mana.
Yayi.
Amma dai gidan ɗana ne ko? To shi kenan. Ba da wannan tafi ba? Ina na saba ganin ruwan roba da lemo a kwalba? Ai kin ga da tafi. Dama duk mutumin da ya saba tsiya, ɗan talaka, jikan talaka talau. Dole ya maka wulaƙanci.
Ni fa bana son cin fuska.
An ci fuskar taki mara kunya fitsararriya. Ba dai da Hamisu kike takama ba? Ɗan nawa? Ɗana a gidana, a gidan ɗana? Kike mun wannan wulaƙancin? To zai zo ya same ni.
Ga shi kyasha a hannu. A'a, me na miki? Daga baki fiye wata?
Ba za a sha fiye watan ba. Hakke ba kin san wata fiye wata?
Mama dan Allah ki haƙuri.
Mara kunya banza, mara kunya wofi, fitsararriya. Ke ce wunci din. Eh.
Ki tafi mana mama, za mu yi hirar duniya na 'yan mata.
A'a, ba hirar duniya za ku ba, hirar lahira za ki. Wallahi ki kiyaye ni. Sai in daka ki ni ba abin da ya min zafi. Fara Hamisun zai zo ya samu. Ba za ki minti 5 a cikin gidan nan ba sai na sa ya kore. Ba dai ta maki ba kenan?
Ba ki kenan ba sai kin taka hace kin san nan GRA ne. Na baki a falo, sorry. Ko mu je mu je mu je mu je mu je uwar daka. Mu sha hira ki sha AC.
Yawwa.
Ina kuma za ka je? Ka ce yau ba inda za ka je kuma na ka ci kwalliya, ina za ka?
Kwarai da gaske, wannan kwalliya ce na miki taki ke kaɗai domin ki ta kallo har sai kin ce kin kosa.
To zo ka zauna.
To shi ke.
Baki biyu, baki biyu.
To, bayan zaman kuma sai me?
Ina so ka bani labari mai daɗi irin na jiya.
To, amma akwai abu ɗaya. Ba za ki samu labarin nan na Afirka ba sai dai na gida Najeriya.
Ai duk ɗaya ne, ina jin ka, bismillah.
Assalamu alaikum. Na, Hajiya ina wuni? Lafiya. To, ga nan zuwa. Eh, ga nan zuwa.
Lafiya?
Hajiya ce ba take son gani na. Idan kuma kin ce ba zan ba, kin ga sai na kura.
A'a. Kai ma dai akwai samun jan magana wallahi. Me wani kaka je kuma? Ka je mana.
To ai a'a, ai umarnin ki shine abin bi yanzu ai.
Kai ga da.
Baki biyu, baki biyu.
Lafiya na kanke yanzu da ranar nan ko yadda ki mantuwa ta yi ne?
A'a, ta ba ta manta komai ba, Hajiya Zulai. Ni ce dai na ce gara in taso, na san ba za ta yi bayani duka ba. Abin da muka yi da ita, kuma mun yi magana da ita sosai ta fahimta kuma ta aminta.
Ai ko ina tabbatar miki tana shigowa gidan nan ta kora min bayani duk yadda kuka yi.
Shi au, ta gaya miki komai da aka yi.
Bugu da ƙari kuma.
Eh.
Bayan ta gama min bayanin na yana aike ta, tana fita sai ga musu.
Au, ya zo?
Wallahi sai ya shigo. Na ce to kaji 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 ba yadda aka yi.
Eh.
Wallahi yaron nan da yake dan arziki ne. Ko musu bai amince.
Shi kenan. To alhamdulillah. To tunda an riga ai ya aminta, shi ta ma ta amince. To ai alhamdulillah komai yayi. To shi kenan. To yanzu abin da nake so. Yaya za mu yi magana shirye-shiryen biki?
To in banda abinki Hajiya mama, gidan maza ya soke da shirye-shirye. Shirye ai na gurin ku.
Haka.
Ai sai yanda kika yanke hukunci, kin ga yarinyar nan ma dai tana gurin ki a taƙaice. Yanzu duk abin da kika yanke kawai da shi za a yi aiki.
To shi kenan, to ba damuwa.
Wallahi.
To yanzu abin da za a yi.
To.
Ina ga nan dai da sati 2.
Hajiya mama an gama.
Na shirya kawai a komai da komai a gama a wuce wurin.
To ai shi kenan ma.
Eh, alhamdulillah.
Kin ga haka ya daidai.
Shi kenan.
Ubangiji ya Allah mana numfashi.
Amin dan da zai rahama.
Yi muka gani shi kenan lokaci ya yi.
Ba damuwa, Allah ya yarda.
To ma
Haka za a yi.
A'a, ƙawata ƙawata. Ni fa kin ga gaskiya zan yi fushi da ke. Kullum sai ki dinga samun rana za ki zo sai in ji shiru. Ni kin ga ba wannan ba, kina bani magani shi kenan, ni ba zan ƙara da miki kuma a waya. Dan Allah ki zo mana yau. A ni gaskiya ki zo yau ki kawo mu. To shikenan. Gobe kin tabbata za ki zo? Ba na so ne in ta jiran ki fa. To shikenan. Sai kin zo. Aha. Zai ji.
To da ba abin da yasa na kira ka.
Eh.
Na kira ka ne in gaya maka. Mun riga mun gama shiri ni da Hajiya Zulai. Magana auren nan. Mun sa rana sati 2 masu zuwa za a yi bikin nan.
Eh, to alhamdulillah.
Don haka sai ka shishirya duk abubuwan da za ka shishirya nan da sati 2 ko?
Ai mama, ni kaina hakan abin ya mun daɗi.
Alhamdulillah.
Na ji daɗi sati 2 da kuka saka.
Eh.
Amma fa an yi tunani.
Yawwa.
To amma mama, akwai wani hanzari ba gudu ba.
Kamar me ba?
Ta Habiba, saboda yanda zan na gaya mata zancen. To shine ya kike ganin za a yi?
Me? Lalle ka zama lusari. Lalle da gaske abin da nake gani din haka ne. Wato Habiba ta riga ta mallake ka, ta shirya ka, ka zama mijinta ce. Har sai ka da yau za ka gaya wa Habiba aure. Ka gaya mata nan da sati 2 za ka yi aure.
Kai tsaye?
To da kai kwance za ka gaya mata? Ya?
A.
To.
Babu wani abu.
To.
Yanzu. To, mama, a kamar yau din zan gaya mata ko kuma sai an abin ya zo da?
Kai ka sani, ko ka gaya mata yau, ko ka gaya mata gobe, ko ma kar ka gaya mata, wannan kai ka shafa. Mu dai nan da sati 2 ba za mu fasa yi wannan aure ba in muna raye.
A ba sai an mata ba.
To.
Ba sai an mata ba.
Dama kar in kuskura in ji wannan lokaci ya riga ya abin nan. Ka gaya mata kawai direct.
To shikenan.
Aure zan yi nan da sati 2.
To shi.
Shikenan.
To idan na koma yanzu ko kuma?
Duk yadda ka gani, duk yadda ta yi maka daidai.
To.
Matsoraci mijinta ce. Ta riga ta mallake ka, ta shanye ka, tsoron da ma kake ji.
To shi tashi.
To, da shi kenan. Haka ji wani abu.
Ina jin ki, Sa'adatu.
Dan Allah ki yi haƙuri. Wallahi abubuwan ne suka zo min gaba ɗaya a cakuɗe. Shi yasa ma kika ga ban yi miki magana ba.
Aikin bani mamaki. A ce wai zaki aure ki rasa ranar da zaki gaya mun wai sai yau. Haba, idan aminantakan da kike tsakanina ni da ke?
Dan Allah ƙawata ki yi haƙuri. Dan Allah.
To ya na iya da ke? Yanzu wa'insu irin anko ne kika fito da su?
Eh to, ankon dai kala uku ne. Akwai pink, akwai fari, sannan kuma akwai black. Shi pink ɗin za a sa shi da rana, farin kuma za a sa shi da yamma, baƙin kuma za a kaɗa amarya da shi.
Baƙi kuma?
Ina nufin combination.
Oh.
Ba wa A'a. Manyan baƙi muka yi, su Sa'adatu ‘yan albarka? Eh?
Ina Sa'adatu amarya.
Ina gajiya? Sannu. Yawwa.
Kaga wannan babban mai kirkin. Wai ka rasa ran da za ta gaya mun za ta yi aure wai sai yau. Sanda aka kusa bikin.
To babu dai komai, tunda dai ta zo kuma ta faɗa miki. Ai sai ya wuce, a yi haƙuri.
Ni da tashi na tafi.
Zabe ka yi anko ko?
Anko nawa?
A'a, ki tafi ki je ina kuma.
Ko nawa ne zan miki? Ki je ki aiwatar da abin da zaki.
Ka barar raka ki.
To ko kala nawa ne dai zan miki? Uku ne ko huɗu?
Kala nawa ne ma?
Uku? To babu komai. Ba komai ya bi ba.
Bari raka
To shi ke rakata.
Baki biyu.
Sannu da zuwa.
Yawwa.
Ya na ga ka zauna a nan gurin baka shiga daga ciki ba?
Ai akwai muhimman batutuwa da nake so mu tattauna ne, wanda kuma ba na son wasu daga ciki ɗin su ji me zan ambata. Shi ya sa ma ni na fi son nan ɗin.
Gaskiya ne. To ya ƙawata take?
Ƙawarki tana na tana jiran zuwanki.
Tana jiran zuwa na? Ka ce akwai rigima a cikin gidan da nake yi.
Wani rigima in ban da mafarkin kwanciya hankali, samun annashuwa da farin ciki? Ai babu, ai baki san wani abu ba. Ai wannan haɗi da Umma ta gaya min, ni na ji daɗinsa sosai. Saboda akwai abubuwa matsaloli da nake tunanin zuwanki zai warware min. Shi yasa na amsa, na kuma ce na gode, kuma na yi murna da wannan haɗin da ta yi.
Kada fa ka zuga ni da yawa, kai tunanin ko zan iya warware maka matsalolin cikin gidanka.
Sosai kuwa, sosai kuwa, Sa'adatu. Kin ga akwai abubuwa muhimmai guda uku da nake fata da yaƙinin cewa in kin shigo ni fa mun riga mun yi haihata haihata da su. Na farko, na samu labarin ke gwana ce a ɓangaren girki. Abinci na gida da na waje ba wanda baki ƙware ba a kai. To ina so kullum ya zama na yawuna in dai an tashi sai dai ya rinka tsinkewa. Ƙanshi yana cika min cikin kunnuwata da ƙwaƙwalwata. Ɗanɗano a ce sai dai na ji wannan da na ji wannan, na ji wannan, na ji wannan. Na biyu, akwai magana iya kwalliya, sa sutura, ƙwalisa da ado. Wannan ke ma baki da na biyu a wannan ɓangaren. Ina so in ga zahiri a tabbatar min da haka. Ko don me? Ko don idanuna su warke. Na uku, akwai maganar tarbiyya. Kin fito daga gidan tarbiyya da biyayya da ladabi da duk abubuwan da suka dace. Da kuma muhimmiyar tarbiyya ta aure wacce ta dace, ba sai na miki dogon bayani ba. Ke gwana ce a wannan ɓangare. Na tabbata. Abin da nake so a gamsar da ni kishin da yake damuna shekara da shekaru. Kin san cewar a duk lokacin da sunanki in aka faɗa ji nake zuciyata tana wani harbin uku uku. Haba, can ai murmushinki kaɗai ma kashe min gaɓoɓi yake.
Baki biyu.
Yanzu dai ka ga duk yadda abubuwan suke. So nake a duba ya mita nawa ya kama?
Nan ba zai wuce mita 2 ba.
Mita 2? To a ƙara mita 2 ɗin.
Zama mita 3?
Zama mita 3.
Shi kuma daman nan shi.
Eh, dama nan ɗin ai ba na baka majin ɗin ba.
To ai na ga ranka ya daɗe ba daɗe sa shi ba a canza shi.
Shi ne to shi abin da ya kamata a cire shi. Sai a yi na mai shafin nan. Sai a yi ko ya ka gani.
Sabuwar gida firgici kenan.
Yawwa, bai sunan ka.
Aha, Alhaji kenan.
To shi kenan, to sai a yi shi amma a yi kala biyu. Don za ta so ɗin ta gan shi kala kala wanda in wannan ɗaya ɗan kwana biyu sai a canza.
Wannan waye?
Ina zuwa.
In dai na saka uwar gida ta gani dole ta firgita. Shi yasa aka samun sabuwar gida firgici.
To an gama.
Ban gane ba, kana ta cewa a gyara waye da waye. Me yake faruwa ne?
A'a, me auna labulaye. Sabuwar gida firgici kenan. Hajiya ce ta turo saboda zai duba zai auna labulen nan da ake. Za a.
Dakata malam. Me ruwan Hajiya da gidan nan? Me ruwanta da labulaye da su wai da waye da taga da waye? Ina ruwanta da su? Kaga, na san ƙarya kake faɗa min. To fili ka gaya min gaskiyan al'amarin nan.
A sabuwar gida.
Na.
Je ka.
Ya wani auna je ka kan abu.
Je ka waje jira.
Sai ka fito ya
Eh, sai na fito yanzu. Nan Hajiya akwai magana, ko da yake magana ta gaskiya Hajiya ce za ta kawo amarya. Shi ne ta ce a zo a dudduba a canza labulaye, abubuwa abin da babu a saka.
Dakata. Ba Hajiya ba, idan ba kawuya ce ni bai dame ni ba. Na san babu wanda zai zuga ka sai abokin ka Sa'idu. Shi zai zuga ka ya ce ka kawo mata cikin gidan nan. Wallahi to baka isa ba in gaya maka.
Wannan magana Hajiya ce domin tuni shiri ma ya riga ya gama ya yi nisa. Eh, ta riga ta shirya tsaf. Kawai waɗannan 'yan gyarake-gyaraken take jira a zo a aiwatar da abin nan.
Kai malam, na ga baka isa ba tun ba ka da ko sisi muke tare da kai saboda yanzu kayan arziki har da ɗauko wanda zai auna ɗakin amarya ajiye ta ko ni ga tsohuwar kila na tsufa ko.
Ba haka ba, duk da dai na fahimci a irin wannan yanayi ke ba ke kaɗai ba ce, amma zan bi ki a hankali. Abin da nake so ki fahimta ki gane, shi wannan al'amari Hajiya ce.
Idan kuma kina ganin cewar hajiyan ba ta isa ba, sai in je in mata bayani. Ni ba bakon zafi ba ne. Menene abu a ciki?
Wallahi baka isa ba. Ni da kai zan yi ba da ita ba. Ka yi kaɗan To ka kawo ta mace ka gani gidan nan ka gani.
To ai da in kin yi da
Ka kawo ta ka gani. Yadda zan taka wannan hula haka zan taka ta.
To shikenan. Shikenan. Ni ba zan tanka miki ba. Saboda yanzu ni na san ba ke kaɗai ba ce. Ko ba haka ba. Ba zan tanka miki ba, amma abu ne da aka aiko saƙo shine kuma nake so. Shikenan, ba komai.
Ka kawo ka ga yadda za mu sai na kona ka daga kai a ita ko caccaka maka wuta.
Ba komai.
Kana wasa da
Ba komai, hajiyar ta shigo.
Daram dam dam.
To ai ta riga ta gama komai. Ta shirya kuɗi, ta ware komai, ta gama shiri. Nan da sati 2 za ta kawo abin da za ta kawo.
To komai zai watse in gaya maka.
To shi To shikenan, mu zuba da ni da ke ɗin, dan ku da ke da ita ɗin.
Komai sai ya watse. Nan gidan ƴaƴana ne, kuma ƴaƴana sai sun gaji wannan gidan in gaya maka.
To ku zuba.
Aikin banza aikin gobe.
Ku zuba da ita.
Iskanci.
Ku zuba da ita ɗin.
Za a kawo min iskanci a ce na amarya za a kawo. Iye. Ita wannan matan ma abubuwan na ta gaba gaba yake wannan matan tashi. Amma za ta ga rashin mutunci ganin irin ta Allah zai kawo ta.
Yawwa. Habiba, ya na ganki haka kin yi dubin kin zauna ba ɗan chatting ɗin nan ba komai. TV ɗin ma kin kashe, babu buƙatar sauti. Me faru? Bismillahir Rahmanir Rahim.
Lokacin da kwanciyar hankali yake gidan nan, hankalinmu a kwance ni da kai muna zaman lafiya. Amma da kanka ka sallame shi, ka bashi kuɗi, ka bashi notice ko? Saboda haka ka kore shi, ba zaman lafiya, komai shiru zaka ji a gidan nan.
Haba Habiba. Haba Habiba. Kin san dai ba abin da na fi so a duniya irin zaman lafiya. Wannan shi isa itin zirani har aka aikata yanzu abin da aka aikata saboda a samu dawwammamen zaman lafiya. Eh? Na san me, bari in kira miki yar uwar taki ma ku gaisa. Ai ba wani abu ne, yar uwarki. Ah! Su'adatu.
Dakata malam. Sa'adatu shine sa'a kamar mai kira sallah? Ni fa bana son iya yi saboda kai sabuwar amarya.
To ai abin da baki gane ba, karamar yarinya ce, sai da ta rairaya da nuna wasa irin na soyayya ɗin nan.
Ka kira ta na ganta.
To shikenan. A Sa'adatu. Bismillah. Yalla ta ansa. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Huh? Ni zaka munafinta? Ka je ka auro aminiyata? Ke? To kai da kwanciyar hankali a gidan nan har abada, har ƙarshen rayuwanka. Ba za ka taɓa ganin farin ciki ba a rayuwanka.
To ai gani nai aminiyarki ta fi zama daidai wacce ta cancanta ta zo ku zauna tare da ita, saboda za ku samu fahimtar juna, za ku yi riko amana da gaskiya, za kuma ku ƙaunaci juna fiye da yadda ba a zato. Ko ba ka ba ne, Sa'adatu?
Haka ne.
Da aminiyata ne zaman kishi da ita, wallahi har abada har ƙarshen rayuwana ba zan iya kishi da ita ba.
Habiba! Habiba! Amsa, kanki da. Abin da nake so, ki kwantar da hankalinki. Wannan ba wani abu ba ne. Ni a matsayina na mijinta na san wani kaso mai yawa dangane da ɗabi'unta da halayenta. Haka zalika kamar yadda nake tsammanin ke a matsayinki na aminiyarta, ke ma kin san kaso mai tsoka a cikin halayenta.
Haka ne.
Yawwa, so da sannu insha Allahu za mu warware komai. A ci gaba da farin ciki da abin da ya abin. Jiya kin hana ni bacci.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sai na gidan namu.
Amarya, amarya.
Ga wuri zauna da dai ina fushi da kai.
To.
Sannu ba.
Mai gidan bai tashi nan ne?
Ai ya fita.
To.
Ina an samu kama saboda kai ne, amma gaskiya na yi fushi. A ce tun lokacin da muka yi aure sai yau ka zo cikin gidan nan.
A ki yi haƙuri, ai abin da ya kawo ni kenan. Maganganu ne dama ya yi za mu yi su ɗan shawarta da su ne. Dama na so a ce na sami shi sai mu tattauna maganganu.
Munafiki ne ya kawo ka. Munafikin Allah ta'ala.
Uwar gida sarautar mata.
Da ta mun ba. Dama na daɗe ina jiran ka. Sai gashi Allah ya kawo min kai har gida, saboda haka yanzu ma ka zo ka haɗa munafunci ne ga yamin.
Yaya?
Aba.
Me yasa kike cin mutuncinsa haka?
Ke, dakata, ba ni da mutunci. Dukan ku ina da ciki, ku ji nake kamar in kashe ku yanzu.
Ina da alama.
Aba Habiba. Ina matsayin aminin mijinki, bai kamata a ce kin zo kina gaya min irin waɗannan maganganun.
Kofi na kike nufin? Kin za ki zama mai ruwa a cikin wannan munafikin ya sha? Ba ni tashi. Ka tashi ka tafi. Ka tashi ka tafi. Mara mutunci. Ka cokaro hula ka zo. Munafikin Allah ta'ala. Munafiki fita. Fita. Munafiki. Ke kuma kika ce mun mene? Kika ce mun mene? Eh? Kika ce mun mene?
Hajiya ce, ni Hajiya na rasa gane dalili. Na rasa gane dalili.
Ni ka zo ka atisa na gaba sai hajiya hajiya, me yake faruwa?
Habiba, wallahi ba dan kin bin maganar mahaifiya annoba ba ne da masifa, wallahi da mun yi fito na fito da maganar da Hajiya ta gaya.
Na me kenan?
Kan maganar wannan yarinyar mana. Abin da na gaya mata shi yanzu zan nanata miki. Na faɗa ma Hajiya cewa ni har yanzu har zuwa maganar nan da nake miki, ban ga wata 'ya mace da za ta tuzge ki daga matsayin da kike da shi a cikin zuciyarta.
Kai fa ka sani. An riga an cizge ni a cikin zuciyarka. Tunda Hajiya ta je ta auro maka wannan matsiyaciya.
A kan me za a zo a jijjige jijiyoyin da suka haɗe suka zama 'yan biyu suka haɗe ma juna? A kan me farin ciki da jin daɗi da annashuwa da iwan za a tsakaninmu shekaru masu yawa ake neman a tarwatsa shi? A kan me za a zo a raba mana farin cikinmu da so da ƙauna? Ni ke nake so a zuciyata. Kuma sun san da haka, duk wani ma'aduki da isan ni ya san cewa ke ke ce tawa, ni ni ne naki. Akan me za a nemi a kawo mana wani kutse a ciki?
Ba ga shi to ka auro ta ba?
Wai baki lura da wani abu ba?
Me kenan?
Kullum a makare nake zuwa ɗakinta, kuma asuba fari nake fitowa. Ke baki tambayi dalili ba?
Ina zan tambaya, ango.
Ai warin kashi take yi. Warin kashi ne da ita.
Warin ƙashi?
Wallahi warin kashi ne da ita. Ai ni kaɗai ni na san abin da nake shaƙa in na cika. Wallahi.
Aye! Hajiya an tafka babban asara.
A'a, asara ko ba ɗaya ba. Ni lafiya ta ma yanzu nake ji. To kullum fa ciki na a kumbure, banda aiki sai fidda iska.
Ka je asibiti don ba za ka zo ka goga min ba, Allah ya gani.
Ina cikin takaici. Ho! Yanzu me abin yi?
Bai wa fita za ka yi ba ne?
Fita nan.
To, zai raka ka.
Allah.
Allah.
Baki biyu in ya shige cikin ɗakin wance, zai yi raɗa cikin kunnen wance. Ƙauna gare ki na sa.
Mu za mu fita nema, Habiba.
To, Allah ya bada sa'a, Allah ya dawo da kai lafiya.
Amin, ya bawa ya iya da ransa. Koma daga ciki.
Mijin taka ba.
A'a, ai ba sai na wahalar da ke ba. Ki koma ciki, so nake daga shigarki.
Ba ka da dama, to sai ka dawo.
To, a bar ƙawata sai ya dawo.
Baki biyu. A duniya babu kamar zama na lafiya cikin iyali na ka kaji gaskiya. Sannan shi haɗi na kansu iyali na ka gaskiya ne tarbiyyar 'ya'yan.
Sa'adatu, me faru? Me yasa ke kuka?
Tambaya ta ma kake yi dalilin da yasa nake yin kuka? Bayan na ji abin da kuke faɗa. Kai da matarka.
To ai abin da zaki murna ne ai. Ni kaina ai na ji daɗin hakan da kika ji. Yanzu baki san wani abu ba. Ita a nata tunanin tana tunanin cewa kin girgide zamanki a cikin gidan. Bata san cewa yanzu nan kika dasa gindin zama a cikin gidan ba.
Da gaske kake?
A tunaninta ba a sallame ki ba. Bata san ita ce igiyar da take sagegeduwa a gidan ba. Da gaske nake mana.
To ka rantse.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, haka zancen nan yake. Kar ki dana kai ki ƙara. Ni yanzu akwai wanda ta kwanta mun a rai kamar ki? Babu ita ɗuma. Haka fa take fama ba. Ba ki ganin tana fama da gaja da gaja da ita?
Ni ba rayuwa ba a haka ne. Ba a munafunci da ni in gaya maka. Ba a wannan shashanci da ni in gaya maka. Ka gama zaginta shine zaka zagayo nan ni ma kake zagi na? To bara ki ji idan baki sani ba. Cewa yayi kina wari, kina warin kashi, kina wari kaman jaba. Shine ni na ka zo kake zagi na ko?
Wai da wa take ne?
Ai da kai take, dan ni bata isa ta yi da ni ba wallahi.
Ni da ni kike ni? Wai ni da ni kike?
Kai.
Ni?
Malam, ka fita daga idona. Ba ni da mutunci. Dukan ku ba tsoron ku nake ji ba da in gaya maka gaskiya. Idan kai min yanzu da zan soya muku halitta.
Sai dai mu sauya juna halitta wallahi.
A to kaga ku dakata. Ni ba zan tsaya na ɓata lokaci na kuna sa in san maganganu a gabana ba. Ko ba ka ba, kun ga tafiya.
Ina za ka je? Ina za ka je na ce?
Kamar ya ta neman hanya zaki?
Dan ka kuskura ka ƙara sunan sai na sauya maka halitta. Ka zo. Za ka je ne ne ka ko kuwa yaya? Ni ba da mutunci fa. Ban da wani. Da kuma bani nan. Ku dinga zagi ba ku dinga mai da ni ba haka. Kina da ta. Ci ci amana ta.
Hajiya.
Yawwa.
Ga shi kun kwaso rana kuma an hana ki shan ruwan sanyi.
Amma dai ai lokacin sanyi aka ce, amma ban da lokacin zafi ko?
A ki bar.
Ko kin ga an rubuta ne?
A'a. Ba sai da kawo miki. Hajiya. Ba ki ga Hajiya ba ne?
Aw, na zan dutse ne, na ji na ga kafa ya sha bakin lalle.
Mahaifiyar ta wace dutse? Lalle ba ki da mutunci.
A'a, ƴan nan, bara da miƙe ne ki matsayin na ko?
To in an tsayin naki sai me?
Eh. Kun san fa yana da ciwon kubiyin nan.
To ai yake haife mu yanzu ko?
Mun mutunci. Kika zagaya, kika aura mata mijina ta zo ta zauna da ni ko? Aminiya ta ke kuma maman Aminiya. Ko kunya yanzu ke ba kya jin tsoron Allah ta'ala?
Ke da Allah dakata. Idan baki yarinyar zamani ce, ni ma nan da ke ganin tsohuwar zamani ce. Billahi allazi zan yi maganin ki. Saboda kawai kana ta amanar ki sai a fasa aiwatar da abin da Allah da manzansa suka ce.
Kin ga mama, ƙyale ta, ba da ita zaki ba da ni zaki, ni ce daidai ke.
To, ikon Allah. Aka ce an hana ki shan ruwan sanyi a asibiti ko? Sarki ba pneumonia ko? To bara
Da kawo da kawo ba mutunci ne.
Sa'idu.
Mama.
Maliku.
Maliku.
Na wuni.
Lafiya.
Na gajiya.
Na gajiya.
Ba gajiya. Ya gida?
Lafiya ƙalau. Sa'idu. Haba Sa'idu. Haba Sa'idu. Me yasa za ku dinga yin irin wannan abu ne? Ku dinga abu kamar wani wasan yara. Fi sabilillahi yanzu yaushe Hamisu yayi auren nan? Aka zo kuma aka sake rakito wani kuma wani zancen aure. Ni ina ce ai tarayya ku da shi za ka tsaya ka kula da shi, ka ba shi shawara ta gari, inda kaga zai kauce ka dawo da shi hanya, inda kaga zai abin da ba daidai ba ka nuna masa a nan haka zaka bi shine daidai. Ni na ɗauka haka za ka yi masa tarayyar taku. Ashe kuma tarayya ce kawai duk abin da ya ce yana so ka san shi yadda ka san wani wanda bai san gabo ne shi kawai duk abin da ya gani ya ce yana so yadda ka san yaro kankani haka sai ya aiwatar da abin da zai aiwatar. Kai kana ina ka fi shi kamar lissafi da tunani. Ai da sai ka sa shi a hanya.
Mama dai da farko dai ki yi haƙuri. Sannan kuma rayuwata da Hamisu ko kuma in ce zamantakewa ta kin sani tun muna ƙanana muke tare. Sannan kuma bayan mun girma duk wani abu da na ga cewar zai yi ba daidai ba in Allah ya yarda ina ƙoƙarin na ɗora shi akan hanya. To amma wannan al'amari ne na aure kuma kin san al'amari na aure al'amari ne na Allah. Muƙaddari ne in ya zo bayan da za a yi sai ya faru. To shi ne da yanzu dai haka abubuwa sun riga sun yi nisa an ana ƙoƙarin a yi al'amarin nan na miki.
Ai na san dama muƙaddari ne, na san komai kaddara ce daga Allah, abin da Allah ya kawo shi ba wanda ya isa ya hana shi. Amma dai ai ya kamata a duba ne. Kuma addu'a kan dama ai kullum a cikin addu'a muke. Kullum a cikin addu'a muke.
Yanayin yadda muke tare da shi ba yadda za ya nemi wani abu a gurina in dai ina da hali in hana shi.
Kwarai kuwa
To yarinyar nan shi ne ya ganta ya ce yana son ta, ni kuma bayan da zan yi na iya hana shi.
Ya ba za ka hana shi ba mana, ai ta gida ce, ina za ka hana shi kuwa? Ba za ka iya hana shi ba.
Amma dai kawai dai addu'a za a ci gaba da yi mana.
Ana ta yi, ana ta yi, ana yi.
Insha Allah. To madalla na barki lafiya.
To.
To sai an jima.
Hajiya mama, ya Hamisu ya iyalan gidan duka?
Kai, ya tambaye ni wannan guri ni ina gidana. Hamisu ke ma da yarinya a gidan ni ma da shi kuma ya tsaya ana tambaye tambayen juna wannan. Suna gidajensu.
In ban da abinki Hajiya mama, to tunda ba kya son labarin iyalinki, me labarin duniya?
Ke banni kawai ba labarin duniya ba ne ma ya kawo ni. Kuma zancen gidan fa Hamisu ne ya kawo ni.
Au, ina ba kya magantu ba.
Ai abin ne raina ne a ɓace.
To.
Wai dan Allah dan Annabin Hajiya Zile yaushe aka yi bikin Hamisu? Yaushe aka yi auren Hamisu na abu da ba daɗewa yayi ba? Wai kawai sai ta so ya zo ya same ni. Wai ni fa aure zan sake yi, na ga wata yarinya ina so zan sake aura. Hamisu da hankalinsa kuwa?
Alhamdulillah Allah mun gode maka. Wannan yaro da hangen nesa yake.
A'a, ban gane ba.
Wallahi Hajiya mama. Ai wannan yarinya da ke gani Habiba, wannan mutsiyaciyar Qur'ani sai da taron dangi. Wa karanta wannan yaro haka wannan lissafi ya hasashe haka?
To ai ni kin sace min gwiwa. Ni ai abin da ya kawo ni na ɗauka da na zo ne miki magana za mu san kuma yadda za mu yi maganin wannan magana tasu da.
A 100%. Shekaran jiya da na je gidan nan ba kunya ba tsoron Allah Habiba. Billahi lazi ruwa da aka masa sharo ba guda ta tattule min aka.
Habiba?
Ta kuma riƙe ni da duka.
Habiba?
La. Na gaya miki wannan zancen Hajiya mama.
Ah.
Sai da ƙyar na samu na bauchi suka ci gaba da ita da Sa'adatu. Ta ai wannan yarinyar da kike gani idan ba taron dangi aka yi mata ba muka haɗa musu da addu'a wallahi annoba ce a cikin gidan. Haka daidai ne. Allah ya taya shi ba shi ikon yi.
Oh.
Tabbas. To kin ji abin Ai dole gwiwa ki ce sanyi wannan ya sai da taron dangi.
Wannan ya gwiwa ta kuma ta yi sanyi. Gaskiya Habiba ba ta da mutunci.
Ta Habiba.
Fara ba ni da ta rena ni kaman ba ɗana take aure ba.
Ki Hajiya mama ba wanda ta bari wannan yar. Fitsararriya ce, tantiriya ce ta gaske. Ba wanda ta ragawa. Ba babba ba yaro.
Allah ya shirye ta.
Kuma kin bincika can ma gidan nasu ba wani tsofaffin nata ta yi ba. Tunda duk wanda yawa tsohon wani zai wada shi.
Haka ne. Allah ya shirye ta in mai shiryuwa ce.
Amin.
In kuma ba mai shiryuwa ba ce Allah ya mata yadda duk zai mata.
Ubangiji ya mana maganin ta ba. Ina haka ne.
To shikenan.
To.
A wato Sa'adatu, abin da nake so yanzu ki ɗauki duk abin da ya faru a matsayin cewa jarabawa ce daga Ubangiji.
Kar ki ɗauke shi da wata manufa, ki karɓi kuma duk abin da ya zo miki a ƙaddara da hannu biyu. Abin da ya faru ki manta, abin da zai zo nan gaba kuma ki manta.
Cap. Ai bai zai yiwu a ce na zauna a cikin gidan nan ta dinga jibgata kamar ta samu jaka ba. Ai ba baiwa aka kawo mata cikin gida ba.
A tabbas babu daɗi, amma an yi na ƙarshe.
Idan ta ce ta daina, ni ma na daina.
Yawwa. To, a ba wannan ne ma muhimmin zancen da ya sa na ce ki zo mu zauna ba. Kin san al'amari duk wanda zai faru haka Allah yake aiko shi. Kuma ina so duk abin da zai faru ki ɗauke shi da kyakkyawar zuciya da niyya. Ganin yadda ake ta samun wannan saɓanin ba dare ba rana, ba safiya ba yammaci, abin yana da min takaici, musamman ma ni a matsayin yadda ma kuke a zuciyata nake ƙaunar ku. To na zauna na yi dogon nazari da tunani, na ga cewa hanya ɗaya ce mafita wacce za a iya samu a shawo kan al'amarin, kowacce ta ci gashin kanta. Ko ya ke gani? Zan duba kowa da tafi ki, ko wacce bata kai ki ba, ko matsakaita haka, zan ƙara aure.
Aure? A cikin gidan nan? To wallahi baka isa ba.
A saurin zauna. Zauna.
Oh. Dama shine dalilin da yasa na ga yau ka kira ni ba wannan salon da kake sa ka kira ni Sa'ade kai tsaye. Sha!
Ai shi na ga hanya.
Yaya?
A'a, menene ne kuma
Fito ki ji wani sabon labari.
Ya maɗi da zaki da ni?
Ba wani ya maɗi. Ai maganar gaskiya ce.
To ai ni ba hanyar zaman lafiya ake nema muku ba, duk inda na ƙaro wata kuka zama ku uku, ai za a samu dawwammamen zaman lafiya.
Yaya? Ki fito ki ji wani sabon labari.
Ki ba za a taɓa harkar haɗa harkar arziki da ke ba, shikenan ke ma kin zama kamar ta ko?
Ya aka yi ne wai? Ayyo Allah.
Wai kin ji aure zai ƙara.
Ha, ni an matsalar ki yarinya, Alhaji, ƙara aure.
Baki biyu.
Ta uku ko?
To kin ji ma abin da ta ce, tana goyon baya kuma har ta ce a yi, ke kin tsaya zaki wa kanki sabi geduwa.
Haka ma za ki ce ya ƙara aure?
Awo. Yanzu kina da bakin magana. Lokacin da aka ƙaro min ke na ce wani abu ne? Ke ni fa ba na son munafunci da iya yi ba. Daman kin san ina da cikin ki, wallahi yanzu nan sai in ƙara miki.
Sai ki haife ni ai.
To wannan barin tsaya kuna fice ku ce abu nan ba. Yaya, Allah ya miki albarka. Wannan dogon tunani ne naki da kika yi. Ina da san kuma cewa zaki amfani da hankalinki ita ma ki gane da ita.
To ni dai baka isa ka kawo wata a matsayin kishiya ta ba a cikin gidan nan. Ka ɗauko rigima wallahi, ka ɗauko ruwan dafa kanka.
Kin ji Kin ji abin da take cewa?
Ayi mu gani.
Wahalalliya.
Na bar ku ne ku tattauna tsakanin ku, amma ni dai.
Ina za ka je? Babba ka isa ka kawo mana wata a cikin gidan nan ba. A to.
Ga yake nan ta ishe ki. Kwa da ita.
Hada cewa wani ya ƙaro.
To.
Baki biyu in ya shige cikin ɗakin wance, zai yi raɗa cikin kunnen wance. Ƙauna gare ki na saba da ke nake, kin zarce su kin wuce kin kece. Wancan ma ya bi ta ya ce ita ɗai ce, wancan ɗakin ya ce mata ita ɗai ce. Wayo.
Allah ya ba da zaman
Baki biyu. Wayo. Baki biyu.
Kama kuwa ina son in zo gurin ku dan Allah akan wannan yarinya, kusan ƙaramar yarinya ce. Da Allah in ta yi wani abu ba daidai ba ya kamata ku ɗan sa ta a hanya.
Yaya? Kin ji wani renin hankali wai ƙaramar yarinya.
Raina hankali ko iskanci. Ni ba ki raina tuba ta tsaya tsakiyar kai na ga murya kamar namiji. Watan yarinya ma ko? Kuma sai kuka mata aure ka haɗa ta da gamjejen namiji. Wai yarinya ko? Me yasa ba ku goya ta a baya ba kuma ta filimbotu tana A ai ba ma tafiya za ta yi ba.
An ci mu tafi.
Haƙuri, za mu haƙuri.
Ba tafiya za ki ba inna.
Koya mata, kora mata.
Yawwa, ga sako ki gaya masa Sa'idu. Ido na idansa sai na sauya masa halitta. Domin shi ne ya kutun gwila ya san munafincin da ya haɗa ta da mijinmu wannan ya filigiya mai kama da kaza Hausa. Ki gaya mai ban da mutunci. Kada ya bari mu haɗu, idan muka haɗu sai na dire masa rigar har ƙasa ne na yage ta. Ki gaya mai to za ki iya wucewa.
Sai kin yi haƙuri.
Ki gaida gida.
Kya ji da shi dai. Ai can.
Zango.
Me aka dan Allah ki cika ni? Ce ke yarinya ce a kai ki ɗaki.
Kula da ke amarya. Kora, kora, yawa, yawa, kai ta ɗaki, kai ta.
Kin ga wani nama a jikin da wani ƙashi na kamo wani bulbul.
Saboda hana da fatan ne baki targaɗe ba.
Ke kan jin
Mu gani ya baki targaɗa ba
Jama.
Tsiya.
Kin yan gidan zuci.
Yau.
Sa'idu haka suke.
Ai munafikin nan ya zo wallahi jikinsa sai ya gaya masa.
Ina zai zo ya same mu ana. Da ni yake zancen. Kin ga can wajen da ya balle shi zan ɗauko in buga masa a kai. Sai ya kunu kansa ɗaya doya ɗaya dankali ɗaya Allah ne ya dasa masa zai gani.
Har da gwata maza a kai.
Ha?
Wato Sadiya, akwai abin da nake so na sanar da ke. Tun lokacin da Allah ya shigo da ke cikin gidan nan, cikin 'yan ƙanƙanin kwanakin da kika yi a tare da ni, al'amuran rayuwata sun canja kusan aƙalla kashi 50 cikin 100.
To ai kashi 50 ɗin ma gaba ɗaya nake so in haɗa in wawashe.
Allah.
To amma menene kashi 50 ɗin da kake magana a kai?
Ai ba wani abu ne kawo haka illa tarairaya da kike mu, kulawa da ni, farin ciki, ko ba haka ba, nuna damuwa akan al'amura. Salo da kike zuwa da shi kala-kala na yau daban gobe daban ta ɓangaren nishaɗi. Haka zalika kuma ga uwa uba maganar nuna mun tsagwaron soyayya.
To ai in dai wannan ne wasa farin girki.
Allah.
Sosai kuwa, ni da nake so in ririta ka tamkar ɗan jariri. Haba. Ni da nake so ka zama na tamkar ɗan jariri wanda idan ya kuka za a dinga lallaɓa shi ana jijjiga shi.
Kin san inda kike ƙara burge ni? Sannan irin waɗannan kalamai da kike zo min da su kullum, wanda ba kasafai na fiye jin su ba in ba irin labari na soyayya ba ko hikayoyi. Wannan yasa ko da yaushe zuciyata take daɗa buɗewa. Kina faɗawa a ciki, kina faɗawa. Ni kuma na ɗau alƙawari ba zan rufe ta ba sai kin cika ta fam kamar yadda ni ma na cika miki takin zuciya.
A to ai kuwa kafin ka rufe ta zan yi wuf in faɗa.
A ai gwara ke hanzari. Ai ni ba sani ba sabo. Matsawar za su ci gaba da zama cewa sun yi ma kansu na kasu. Mu kuma za mu ci gaba da an taya ma juna soyayya.
Sosai.
Me ya rage?
A babu.
Ai mu kwankwaɗi soyayyar mu kawai. Bare in tura miki ayaban nan, ni ma kuma in kora miki da ruwan lemu. To, ni zan samu na wuce.
To baby.
Ki kula da kanki, kin gani? In ba dan ya zama dole ma fitowar nan ba zan iya fitowa ba. In fito in koma, in fito in koma.
To baby, abin da nake so idan ka fita ka dawo da wuri. Ka san ni ba saba zama ne da in zauna in ta surutan nan ba. Na fi so mu zauna ni da kai mu ta hiran mu mai daɗi.
Baby, kin san an daɗe ba a gaya min kalmar nan ba.
Tukunna ma akwai waɗanda suka fi su. Shi yasa nake so ka je ka dawo da wuri. Ka ga jiya ka makara. Idan ka dawo da wuri, na tanadar maka waɗanda suka fi waɗannan.
Wayyo, wayyo! Yanzu na san na yi aure fa. Can da yake.
A'a.
Ya lafiya?
Lafiya, na ji kamar kana ihu.
Ihu kamar ya?
Ah, muna ɗaki ne muka ji an ce
To wayyo ihu ne? Ko yau na fara faɗan wayyo? Ko ku in kuna min wasu zance na ji na soyayya mai daɗi wanda ya faranta min rai.
Kuma maganar ma ba za a yi ta ɗaki ba sai an zo nan kuma a ringa ce mana wayo a cikin falo.
Au, ka'ida za a samu? Ku lokacin da nake wayo wayo a gurin ku wani ne ya ƙorafi?
Baby, kar su ɓata maka rai, mu je in raka ka.
Na? To shi.
Saboda ka dawo da wuri.
To ba komai. Ai ba ki sani ba.
Wayo baki biyu.
Saboda na tanadar maka kalamai masu daɗi da abubuwa masu daɗi.
Baki biyu.
Sai ka dawo.
Dan alfarma annabi da
Ka san dai bana maka ƙarya. Mu je in raka ka saboda sun dawo da wuri.
Shi yasa kika bambanta da kowa. Ku fa mutanen nan na zamani akwai wani abubuwa a ƙunshe a tattare da ku wanda sai an yi ƙoƙari an ɓare ake gane abu.
Da hanzari zan dawo. Wallahi tallahi. Ai akwai abubuwa masu mai dole ba dama da wuri saboda ba zan iya jure yanayin abubuwan da nake gani yau da gobe ba. Gaskiya fi sabilillahi.
Bye bye.
Bye bye. Mwah.
Zuna.
Salamu alaikum. Ah, Sadiya! Sadiya! Me yasa miki?
Duka na.
Dube? Duka? Duka? Wa da kake?
Su ne.
Kai, kuna da ne? Ke? Kuna da? Kuna da ne? Eh? Ah! Kuna gani yarinya me kuka mata? Na ce me kuka mata?
Barar da ita.
Au? Gidan jan kuka bar da gidan? Kika bare da ita? Kisan kai zaki mun a cikin gida? Eh? To.
Ai kai ka ja mata. Kai ka ja mata wannan dukan. Nan gaba ta sake mana rashin kunya a cikin gidan nan.
Haɗa kai kenan kuka za ku yi min kisan kai a cikin gida ko? Saboda ku ya okay, na gano yanzu.
Ya ɗan taɓa ta ina ga.
Lallai kina da matsala. Ya jikin naki? Yanzu kuwa yanzu ina ganin. Kin ga abin da ake na gaba na hankali ba ne. Ki je na sake ki saki.
Saki.
Da eh, ke kuma ki je gida zan neme ki.
Sai me tun kana matsiyaci na aure ka ba ka da komai.
Ai na ga saki na ni.
Lokacin da kike da hankali kenan, amma yanzu da naga kwakwalwarki tana da matsala ba zan iya zama da ke ba. Ke kuma da kika hau tarago iri ɗaya sai na nutsu zan san wani mataki zan ɗauka kanki, amma yanzu ki tattara kar ki sake in dawo cikin gidan nan same ki. Ki tattara ki tafi gidanku.
Ai baka burge ni ba da baka sake ni ba ni ma.
Ni ka saka.
Ina zuwa bari in ɗauko.
Hello?
Hello?
Hajiya mama, kina lafiya?
Lafiya lau.
Alhamdulillah, dama abin da ya sa na bugo miki yanzu saboda Hamisu da ya turo Sa'adatu gida.
Iya?
Ya ce har sai sadda in neme ta zo gida.
Abin da ya faru kenan?
To kin ga kuwa dole su da ke Hajiya mama tunda ban san me yake tafiya ba.
Lallai. Ba shi kenan, ai ni dama yanzu ba ni da wani aiki ne. Idan Allah ki bawa Sa'adatu haƙuri.
To shi kenan Hajiya mama, ba komi.
Ki ce ta yi haƙuri. Kin ji ko?
A wallahi kin fi da haka ba. Ba komi.
Kuma yanzun nan ta shirya ta zo ta same ni, ni da kaina zan je gidan zan mai da ita.
Zan turo miki tan Allah ya yarda, ba matsala.
Zan je ido na ya kwashe min komai in ji. Dan Allah a yi haƙuri, kin ji? A yi haƙuri.
A ba komi Hajiya mama, ba komi. Ai duk ɗaya ne da ni da ke.
A to ba damuwa, na gode, na gode, madalla. To sai an jima, eh madalla yawwa. Ka ji yaron banza? Ya za ka ce yarinya ta tafi gidansu? Ha, ina ka taɓa yin haka? To zan je in ci. Wai na Hamisu ne kenan?
Yana ciki, bari in ga kayan muku.
Ruwa aka ke ni ba da ruwa ne ka ba. Ruwa ne zo zo sha. Ke ki ga ki kira min shi a
Baby.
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 Why baby? Akwai baby a gidan nan?
Baby!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaushe ya zama baby kuma? Shi baby ke baby?
Wayo. Baki biyu.
Kai ne baby?
Wayo.
Na ce kai ne baby, ita ma baby?
Wayo.
Allah sarki 'yan tsanaye. Sannunku.
A duniya babu kamar zama na lafiya cikin iyali.
Na shigo. Muna lafiya.
Gaskiya.
Lafiya lau.
Haɗi na kansu iyali na ka
Ina Habiba? Ina Habiba?
Ke ina Habiba?
A.
Ta ma ya kore ta, ya ce ta tafi gida.
To alhamdulillah. Haka nake so in ji. Ta tafi gidansu? To Allah raka taki gona. To ita kuma wannan ɗin da kace ita ma ta tafi gida. Me ta yi maka kace mata ta tafi gidansu? Wani gidan za ta tafi a ciki? Ɗaya. Gidan Hajiya Zule za ta tafi ko gidana? Gaya min, me ta yi maka?
Inna lillahi
wa inna ilaihi raji'una.
Inna
lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Wato kuma abun da suka nemi su aikata abu ne mai girma.
Me kisan kai za su yi ko me?
Abun da suka ɗau hanya kenan.
To.
Domin na zo na same su sun zage damtse. Sun ci ɗamara. Suka rufe ko'ina. Suka samu yarinyar nan, 'yar ƙaramin yarinyar nan. Ba na gidan. Suka rinka duka suna jibga. Har sai da suka ga ta kusan daina numfashi, domin a suma na zo na tarar da ita. To don ya zame musu hukunci, na ce duka baki ɗayansu kowacce ta tafi gida sai na neme ta. Ita kuma wannan na yi jigilar neman mata lafiya, Allah ya sa ta farfaɗo.
Haka. Haka ne. Gaskiya ni ma ban ji daɗin duka ba. Ba kyauta ba. Bai kamata a yi duka ba, Sa'adatu.
Hajiya, rashin kunya fa ta rinƙa mana, kuma yana kallo bai hana ta ba.
To duk da dai rashin kunya ta yi, tunda ya ce baya na ta yi rashin kunya, sai ku bari sai ya dawo. Sai ku gaya masa ga abin da take muku. In ya so sai ku ga hukuncin da zai ɗauka a kai. Amma ba a ɗaukar doka a hannu. Kin ji ko? Kar ki ƙara daga yau kan ƙara ji.
Insha Allah za ki sake ji.
Yawwa. Kuma zancen ta tafi gidansu. To ka in ƙara jin cewa ka ce wai Sa'adatu ta tafi gidansu. Ka ji ɗaya? Saboda Sa'adatun nan idan ka ga aurenka da Sa'adatu ya mutu, to sai dai mutuwa ɗaya ya mutu ya bar ɗaya. Amma ana zaune ita ce matarka dindindin, ba inda za ta. In gaya maka dama ka sa a cikin zuciyarka.
Ita Sadiya ku.
Sadiya nake gaya maka? Na Sa'adatu ta yi kama da Sadiya. Iya? Ina ruwana da zancen Sadiya? Me ya haɗa da zancen Sadiya? Sadiya ka ga abin ka je ka kwaso. Kuma da ka kwaso ta, idan ka ga dama ta zauna kai ka sani. Idan baka ga dama ba ka raka ta gidansu ita ta kai ka sani. Ni me min zafi? Sa'adatu nake gaya maka, ka buɗe kunnuwanka da kyau ka ji abin da nake gaya maka. Hamisu. Kadda ko da wasa ka wani gigi ya kwashe ka ka ce wai Sa'adatu tafi gidansu. Ka ji ko? Ko na mutu ba zan yafe maka cewa ka saki Sa'adatu ba. Ba zai yiwu ba. Sa'adatu kuna nan tare tun da taya sai dai mutuwa ta raba. Yawwa.
Ba nan duba ita ma Habiban zan ga.
Ka ga me za a yi? Ba abin da za a yi. Da Sadiya da Sa'adatu sai dai su zauna. Habiba ta riga ta tafi kenan. Alhamdulillah ma Allah ya amsa addu'ata da Sa'adatu aka raka ta tafi gidansu. Giyar Sa'adatu, giyar Habiba ya sauka daga kanka. To kaga shi kenan. Ta tafi kenan, ba za ta dawo ba. Ka ji in gaya maka gaskiya, ko da wasa ban yadda ba. Ka dawo. An rabu da ƙarfen ƙafa kuma shi kenan sai ka sake ɗago ta jaraba ka kawo gida? Dama an zauna da ita ana larura ce? Kullum a cikin masifa ake da bala'i? To, ke kuma ina so in gaya miki babu leni. Sa'adatu ba sa'arki ba ce, ta girme ki. Ko a haka a shekaru ta girme ki, balle kuma tana gidan miji, kin ta riga ki zuwa gidan miji. Kina ji ko? Ko da wasa ban yadda reni ya shiga tsakaninku ba, ku zauna lafiya. Kada ki kuskura ki rena ta, ita ma ba za ta rena ki ba. Kowa ya zama sa lafiya lafiya. Kun ji ko? Ba na son tashin hankali kan ƙara ji.
To, kin ji dai Kin ji dai abin da mama ta ce.
Daga yau sai yau. Wace ce
Ko ba haka ba ki bi ta a hankali, ki bi yarinya, ki bi wannan abubuwa.
In an yi miki wani abu ki zo ki gaya min.
Ka daina ga lutsar kawai. Shi sa mata suka same su in suka bai da kai su bai da kai wani butan duk sai da suka buga ka suna ta buga ka kaman ƙwallo. Wannan ya make ka tana, wannan ya make ka tana. Allah ya shirya. Ku zauna lafiya. Ku zauna lafiya.